Yau fa Anty Nana da kanta, wato mama, na nemo muku saboda ta zo ta nuna muku yadda ake yin dubla daga farko har ƙarshe. Wannan mata a da sana'anta ne yin dubla na gidan biki da kuma sallah, so her recipe is fail proof. Bari mu fara. Assalamu alaikum. Da farko dai zaki samu ƙaramin bowl ne kamar haka, sai ki saka siga a ciki. Mun yi amfani da 1 over 3 cups. Ki kawo gishiri kaɗan ki sa a ciki kamar yadda kuke gani, sai ki kawo ruwa ki sa. Za mu yi melting sugar mu ne saboda in ji mama ta ce in baki melting sugan ki ba kika yi dubulan ki haka, zaki ji yana wannan siga sigan. So zaki narkar da sigan ki a cikin ruwa ne kamar yadda kuka gani haka, har sai siga da gishirin nan ya narke, sai ki ajiye a gefe. A nan kuma mama ta samu fulawa ne kwatan kwano, wanda is equivalent to 4 cups of flour kenan, sai ta kawo sai ta sa a cikin kwanon da za ta yi mixing. Bayan ta sa wannan fulawa, sai ta samu baking powder ƙaramin cokali guda ɗaya, wato 1 teaspoon, sai ta zuba a ciki. Ta garwaye wannan fulawa da baking powder, sai ta kawo mai kaɗan, wanda in dai har auna mutum zai yi, zaki iya amfani da 1 over 1 over 4 cup. Sai ta sa wannan man, sai ta mummurje shi kamar dai yadda ake yi wa cincin. To haka zaki murje har sai wannan man ya ɓata a cikin fulawan gaba ɗaya, baka ganin mai mai, sannan kuma babu gudaje, wato babu wannan lumps lumps ɗin. Haka zaki ta yi har sai yayi. Zaki ga in man ya gama, in kika kama shi haka yana ɗan kama jikin shi, wato man ya shiga jikin fulawan kenan. To bayan kin gama haɗa wannan mai da fulawa, in zaki kawo ruwa ne, mama ta ce ba a measuring ruwa saboda wani fulawan yana shan ruwa, wani fulawan kuma baya shan ruwa. In ita zai yiwu ta yi amfani da kofi ɗaya, ke kuma sai kin yi amfani da kofi ɗaya da rabi. So kawai zaki dinga zuba wannan ruwan ne a cikin kwaɓin fulawan ki a hankali, kar ruwa kuma ya zo ya masa yawa, baki da fulawan da zaki ƙara a kai. So in kina sawa a hankali kina yi, kuma kwaɓin shi dubla ba a yin shi ruwa-ruwa, sannan kuma ba wai yayi tauri kamar na taliya ba, amma dai kun ga yadda mama ta kwaɓa. To haka consistency dough ku ya kamata ya zama da ɗan taurinsa, yadda in kika zo wannan nashi ba zai yi ruwa ya dinga kakkama hannunki ba. To bayan mama ta gama kwaɓa fulawan ta, sai ta kawo sai take raba shi yadda kuka gani. Zaki raba ne at least ya zama ko kashi takwas ko kashi 10, iya dai yawan dublan da ke so ki yi. In ma manyan dubla zaki yi, zaki raba su manya, in kuma ƙananan dubla zaki yi, zaki raba su ƙananu. Sai ki dinga taɓe su a cikin hannunki kamar yadda kuka ga tana yi a bidiyon nan. Bayan kin gama taɓe su a cikin hannunki, sai ki samu ki ajiye a gefe. Still ki yi repeating wannan process ɗin har sai kin yi exhausting gaba ɗaya fulawan ki, gaba ɗaya dough naki. To bayan kin gama exhausting fulawan ki, sai ki ɗauko ɗaya bayan ɗaya wannan fulawan da kika taɓe a cikin hannunki, sai ki samu injin taliyan ki, sai ki sa a ciki a number one kenan. Da farko da number one na injin taliyan za mu fara amfani. So in kika sa, sai ki dinga yi kamar yadda kuka ga tana yi. In ta sa, sai ki murɗa shi. Za ki yi ne so biyu, so uku haka, sai ki ajiye a gefe, sai ki ɗauko na biyu shi ma ki yi da shi. Kar ku damu in ma ba ku da injin taliya, bari mama ta muku bayanin yadda za ku yi ba tare da injin taliya ba.
Kwalba in aka rasa katakon gargajiya a Afirka ba abin da wasu iya.
Ai kan okay, in ba injin taliyan sai ka sa sai ka shimfiɗa, eh, sai ka kamar dai za ka yi cincin, amma sai ka yi shi lafe-lafe.
Eh, da Maiduguri Da yanda Ka yi shi lafe-lafe. Da yanda ake Maiduguri, in aka tashi za a yi aure, ai gayyata ake, gayya mutane da yawa ake. In aka gayyaci mutane da yawa, masu kwaɓi daban, masu sa tire ɗin Manya-manyan tire su zauna suna ta faɗaɗa shi, a yi ta niƙa shi a tire, wannan ya niƙa ya ba wannan, wannan ya niƙa ya ba wannan.
Eh, daban. Kuma zai tsiriri haka?
Eh, zai tsiririn haka, za a yi ta niƙa shi, a yi shi tsiriri, a yi ta yanka shi. Wahala sosai ake sha dafa a Maiduguri. Wuni ake, tun da sassafe ake zuwa ana yi, har la'asar ake kaiwa ana wannan aikin.
Yawwa.
To sai mu ƙara lamban ko?
To kun dai ji mama ta ce akan tire za ku ajiye, sai ku faɗaɗa kamar yadda ake yin cincin, kawai wannan za ku yi shi ne lafe-lafe. So bayan mun gama wannan na farkon, sai mama ta ƙara lambar daga lamba ɗaya ya koma lamba biyu, yanda zai matse shi ya fito very thin, ya fito lafe-lafe haka, saboda na farkon ya yi kauri sosai a yin dubla. So gashi nan number 2 ne wannan take amfani da shi na jikin injin taliyan. In kina da injin taliya, bayan kin yi number 1 zaki mai da shi number 2, sai ki sake yi kamar haka.
To bayan mama tana nan tana faɗaɗawa a cikin injin taliya, sai na ce bari in zo in naɗe dubulan. Ni ba wai iya naɗe dubulan nan na yi ba, kawai sai na yi shi haka kamar dai an ɗaure abu. Haka dai na yi, sai na ajiye dubulan. Na ɗauka haka ake naɗe shi, da na ga shape ɗin ya fito kamar haka. Ashe ba haka ake naɗe dubula ba. So sai bayan na gama nema na ajiye, na jera, ita mama bata ma san me nake yi ba. Daga baya da ta zo ta gani, sai ta ce min ai ba haka ake naɗe dubula ba. In na sa shi haka a cikin mai yayi kauri da yawa, cikinsa zai zama kamar cincin, ba zai zama wannan gaba ɗayan shi ba zai zama ƙurus ƙurus ba. Kawai sama saman ne zai yi wannan crunchy in cikin zai yi laushi sosai. Sai mama ta gyara min naɗe dubula na. So gashi nan wannan na kawo na sa a cikin mai ne, sai man ki ya ɗau zafi sosai kafin nan zaki kawo dublan ki ki sa a ciki ki soya. Ku yi haƙuri, ban muku filming yadda mama ta naɗe dubulanta ba. So yanzu ban ma san ya za a yi ba. In har baki iya naɗe dubula ba, sai dai kawai mu ɗan yi wani bidiyo daga baya, ko kuma ki duba yadda ake naɗe dubula. So bayan kin sa dubulan ki a cikin mai, zaki ga ya taso ya zama very wannan haka, zaki ga dai ya kumbura sosai, like size ɗin ma zaki ga ya ninka kan shi da kamar yadda kuke gani a bidiyon nan. So bayan yayi, zaki bar shi ya ɗan yi golden brown gefe ɗaya, sai ki juya ɗaya gefen shi ma ya soyu yayi golden brown. Zaki ga ma ya ɗan yi bubbles bubbles haka a jikinsa kamar dai yadda ake so yayi. To jama'a, ga dublan mu nan bayan na kwashe daga kan wuta. So in kina so zaki bar dublan ki haka saboda ba kowa yake son shi da siga a jiki ba. In kuma kina so zaki iya melting siga ki zuba a jikinsa. To ga yadda zaki narkar da sigan ki nan, zaki samu siga ne iya yadda kike so, sai ki sa a kan wuta ki bar shi ya ɗan fara narkewa a hankali, kina juyawa kar ya ƙone, ba za ki bar wurin ba, za ki yi ta juyawa haka har sai ya fara narkewa, har sai ya narke gaba ɗaya kamar haka. So bayan ya narke kina kan juyawa, za ki kawo ruwa sai ki zuba a ciki. Bayan kin sa ruwan nan ba za ki tsaya ba fa, za ki yi ta jujjuya shi ne kar ya kama jikin wannan naki. So bayan kin jujjuya ruwan nan ya haɗe da shugan mai kyau, sai ki kawo lemun tsami ki sa. Shi lemun tsamin nan da za mu yi amfani da shi, shi zai ɗaure wannan sigan. In aka sa a jikin dubulan za ki ji yana gom gom. In baki sa lemun tsami ba, iya ruwa da siga kika yi amfani da shi, in kika sa dubulan ki a ciki ba zai kama ba, ina irin zai sake jikin dubulan. So shi lemun tsami kaɗan da zaki sa nan shi zai sa sigan ya kama jikin dubulan ki sosai. So bayan kin gama narkar da sigan ki da lemun tsamin ki da ruwan da kika sa kamar haka, sai ki kawo sai ki zuba akan dubulan ki. Normally ba zubawa ake yi kamar yadda kuka ga mun yi da mama ba, kawai dai na ce mata ban son siga sosai, so sai ta kawo wannan shawarar ta ce in zuzzuba. If not, za ki ɗauki gaba ɗaya dubulan ne sai ki sa shi a cikin wannan sigan sai ki ciro shi. Haka ake yi saboda sigan yayi coating ko ina. Amma gaskiya ni in ba ma dan zan muku bidiyo ba, ba zan sa a cikin sigan gaba ɗaya ba. So bayan kin gama za ki kawo riɗi da aka yi toasting sai ki ɗan zuzzuba. To gashi dai mun gama dubulan mu, alhamdulillah. Kar ku manta ku yi liking, ku yi commenting, sannan ku yi subscribing ma channel ɗina. Za ku iya duba channel ɗina don samun other recipes kamar su cincin, donut da sauransu.